Ciki kuma? Ka sha magani? Ina matar gidan?
Tana gurin aiki. Na taimaka mu je ka kai asibiti.
Of course, ai ya zama dole ko ka zauna haka gida. Na so mun sai. Sai gwanda da Allah ya kawo ni. Kana ciwon ciki ko ba ka zauna ba za ka tafi asibiti ba? Assalamu alaikum. Sannu.
Ya mai jikin fa?
Alhamdulillah. Amin amin, ciwon ciki yake fama da shi da Allah. Shi ne muke so mu ga likita.
Okay. To bari duba file, to bari duba file.
Da Allah akwai ma'aikaciya kuma wata nurse a nan, Nafisa. Da Allah muna son ganin ta.
Okay, Nafisa night bata night duty, sai dai morning.
Kamar ya bata night, I thought night duty take yi.
A'a, morning take. Bari dai maka magana da doctor. Bari kira maka doctor.
Lafiya na ganka haka? Wani irin tambaya kake min haka? Gane me kake nufi?
Ba ki bani amsar tambayar da nake ba. Daga ina kike na ciki?
Daga asibiti mana.
Asibiti. Asibiti. Kin bani mamaki, ban taɓa tunanin za ki aikata wannan abin da kika aikata ba. Duba magana da ke faɗa. Duba abin da ke fitowa daga bakin ki.
Ni fa na kasa gane me kake nufi. Ka fahimtar da ni yadda zan fahimta.
Ba za ki taɓa fahimta ba ai. Babu yadda za a yi ki fahimta.
Mene haka? Bayan na fita wani abu ya faru ne?
Anya, anya Nafisa, anya. Kai. Kuma tun da nake ban taɓa tunanin cewa zan riski Nafisa a halin da na riske ta ba. Kuma aikin rana take yi, ta ce min aikin dare take yi. Ki saurari maganar da kyau ki ci. Idan kuma ta fita da daddaren ba asibitin take zuwa ba, wani wurin take tafiya daban. To Umma, ina ne take zuwa?
To ai ita ya kamata ta bada wannan ansa da bakinta. Ni dai gaskiya ina yi wa Nafisa kyakkyawan zato.
Umma, amma
Ya isa, a yi yanda na ce kawai.
Amma na yi mamaki Nafisa. Ban taɓa tunanin tarbiyyar da baki haka za ta kasance ba. Na miki aure kina da aikin yi da yake nuna da har za ki biya wa roɗin shi ɗin. Kin cuce ni. Kin cuce ni Nafisa.
Kada ka yanke mata hukunci abin da baka ji daga bakin. Baka san me yasa ta yi haka ba. Baka san kuma dalilin da yasa wannan abin ya faru. Don haka ƙarfe 1 baya amo. Ka ƙyale ta ka ji daga bakinta tukunna.
Wannan ne za ki daga bakinta don ban da baƙin ciki da takaici. Na yi nadama kasancewar ƙiyata.
Haba Abba, bai kamata kai mata mugun baki ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ɓoye maganar na maka, saboda gudun irin waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Kuma ita kanta ban sanar da ita menene ya faru. Mahaifiyata ce kawai ta dage lalle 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 ba shi ne, amma ka yi haƙuri.
A'a Mansur, kada ka hana Abba tsine ni domin na tantance ya faɗi duk wata kalma da ta dace da ni. Domin ban masa adalci ba a matsayinsa na mahaifina. Domin na je na aikata abin da bai dace ba. Abba mutumin kirki ne. Kowa yana yaban shi, sannan ana ganin mutuncinsa. Amma na je na aikata wannan mummunar aiki. Don Allah Umma, ku yi haƙuri ku yafe mu domin na aikata abin da bai dace ba.
Ke Nafisa, kina nufin abin da ake tunani gaskiya ne?
Nafisa, Nafisa, wai me yake damun ki ne? Ki gaya mana abin da ya faru da ke mana. In za mu iya maganinsa ko mu maki magani.
Ina shirin tafiya gida wallahi gara ɗan man masu man nan ya rage shi.
Wai ni kan ƙawata, ki gaya min wai me sirrin ne? Ni ba yanzu kin ga ba ƙara min girma kuma ni ina gani ai na riga ki ma fara aiki. Amma har yanzu ni ba abin da aka yi. Wai me yake faruwa, ina matsalar take ne? Yanzu kin ga fa kalli yanda kika zama. Sai jin daɗin ki kawai kike yi.
Ke kam kina bani dariya wallahi. To in ban da abinki, duk lokacin mutum bai yi ba bayan da zai yi, ki jira in Allah ya kawo lokacin ki shikenan sai ki ga an baki.
To, sarkin wa'azi, ni ban ce ki min wa'azi ba, kawai tambayar ki ne ya za a yi. Shine kawai abin da na tambaye ki.
Nafisa, tun da na ji you are serious about this, bari in gaya miki gaskiya. In kina son promotion, ki je ki ga doctor ido da ido ku yi magana. Na tabbatar zai gaya miki abubuwan da ya kamata a yi. Za ki samu promotion.
A haba.
Wallahi.
To ana na san haka yana tuni na je na same shi sun zauna ta ɓata lokaci na kawai ina ganin ku kuna wani jin daɗi. Ni fa har yanzu fa a junior staff nake. To dan Allah dan jira mu. Bari in je in dawo. Ya haƙuri, ya haƙuri. Na san kin zauna amma ya haƙuri bari in je in dawo.
Ba ki da dama wallahi.
Takalmin ma ya fita saboda sauri.
Malama Nafisa. Lafiya ne?
Ina lafiya ƙalau. Dama dakta na zo akan maganar ƙarin aiki. Na ga waɗanda na riga su ma fara aiki a asibitin na ga duk sun samu ƙarin girma. To ni har yanzu shiru, shi yasa na ce bari in zo in ji wai me matsalar ne.
Nafisa, wato na daɗe ina matuƙar ƙaunarki, amma auren da kike da shi ya sa na haƙura. Sai nake ganin yanzu kuma dama ta zo hannuna da nake ganin wannan damar za ta iya zame min fatsa ko ta zame min linzami ta yadda nake so ne yi duk yadda nake so da ke. Don haka idan kina so na tura fayil ɗinki gaba, to ina buƙatar ki bani haɗin kai mai soyayya da ke tun wani lokaci. Kin gane?
Haba dakta. Me yasa ka faɗi wannan kalmar? Ka manta ni mata aure ce? Ta yaya za a yi in kula ka ina da aure na? Gaskiya ka ji tsoron Allah.
Bari in gaya miki Nafisa, in ban da darajar auren da kike da shi, da tuni ban tsaya ina wani kallon ki ina wani abu nan ba, da tuni na yi yanda zan yi. Kin gane ko?
To insha Allah fa abin da kake nema ba za ka taɓa samu ba domin ba zai yi in kula ka saboda na san darajar aure kuma aure ne da ni. In ka ga dama ka ƙara min girma.
Me ke faruwa haka? Kin zo duk kin burkice ki haka kin wani iri dai ranki a ɓace, me ke faruwa?
Ba dole ki ga raina a ɓace ba. Wai ni wannan daktan saboda ya raina kansa hankali ni zai yi maganar banza? Ni sa'a ce ko saboda kawai lokacin gurin aiki ya haɗa ni da shi. Kawai daga tambayar sai zancen ya maganar har yanzu ba mun ƙarin girma ba. Wai wallahi in dai ban saurare shi ba, ba zai tura fayil ɗina ba. Dama haka ake yi? Haka kuka yi ku?
Wallahi kin ban dariya.
Haba Hafsa, haba Hafsa, dan Allah da Annabi. Ya daga miki magana kuma kina ta min dariya. Ina ganin ke kina da tunani, kina da hankali. Ko bai kamata ki dinga min dariya ba.
To, in ba ki dariya ba me kike so yi? Kin bani dariya ne da duka maganganun da kike faɗa. Oh, kin ɗauka kina zuwa kika ga doctor kawai shikenan fiyo. Sai promotion.
To amma Hafsa, ina so in tambaye ki. Yanzu bai ci a ce lokacin yayi da za a ƙara min girma ba? Ki fa tuna fa na fa riga ki fa fara aikin nan. Ai ni ko da ni ina ganin in lokaci na ne ya kamata a yi.
To shikenan. Tun da dai kina jiran a ƙara miki ne saboda lokacin ki yayi ba? To ki jira lokacin ki din, idan yayi za a ƙara miki ki zama senior staff. Kin gane? Amma idan yanzu kina son ki zama senior staff, dole sai kin yi abin da duk kowa yake yi. Kafin macen da kika gani a cikin asibitin nan, Nafisa, sai da ta ba da goyon baya. Ta yi irin abin da aka yi miki magana kafin ta sami mukaminta.
To gaskiya ni ba zan iya wannan abin ba. Ya za a yi da aure na jan ku da wani?
In ina ce miki dukka, ina nufin ni kaina ban cire sunana a ciki ba. To me yasa sunan ki ke zai fita daga ciki?
Ha ha, wallahi ba zan iya. Sai dai ko kar a bani. Sai dai kar a bani, kar a min abin da ya dace.
I'm off now. Bye bye.
Sai dai duk abin da zan yi. Ƙara girma kuma dole. Sai na fito wannan hanyar sannan za a gun ƙara. Me yasa ka wannan? Ka manta ta aure ce? Ta za a yi magana ina da aure? Gaskiya ka ji tsoron Allah.
Bari gaya miki Nafisa, in ban da darajar auren da nake da shi, da tuni ban tsaya ina wani kallon ki na wani abu da tuni na yi yadda zan yi. Kin gane ko?
Mijina ka dawo? Yaushe ka shigo?
Wai tunanin me kike yi har na yi sallama na shigo na tsaya a kanki amma ba ki san na shigo ba? Tunanin me kike haka?
Ba abin da yake damuna. Me ka gani? Ba komai.
Kai Nafisa, kai Nafisa. Gaya min gaskiya, me yake damun ki?
Wani yaro da aka kawo shi asibiti ne, kuma yaron nan yana jin jiki, yana cikin wani hali, shi ne kawai tunanin.
Ai bai kamata wannan ya dame ki ba. Tausayi ne ya sa miki haka. Kuma tausayi yana daga cikin imani. Kada ki damu. Kin ji? Zauna ki ji labari. Zauna ki ji.
Ga ni an ce kana da
To ki zauna mana.
A'a, ba sai na zo da haka ma ya isa.
Okay. To shi kenan. Akwai wani sabon patient an kawo shi. So yana cikin mawuyacin hali. So za ki je ki duba shi, yanzu fayil ɗinsa yana nan a aji. Ki tabbatar kin duba shi kin ga me ya kamata a yi masa. Shi ne kiran namu.
Dr. Salahu ya san cewa a kowane lokaci wannan mara lafiya zai iya mutuwa.
Kin ga abin da kika yi ko? Haka aka koya miki aiki? Tun da na tura ki gurin wannan mara lafiyar kike kula da shi, na ga kina wani irin abubuwa wanda ba su kamata ba. Kina tafka kurakurai, kuma na gyara miki abin nan fa a gaban idon ƴan uwansa, amma suke nuna kawai eh kamar ke kin kware kin iya abin nan. Gashi nan kin je kin yi masa allura a inda bai kamata ki yi masa ba. Gashi nan ya ji ya salwanta ransa, ya mutu kuma a hannunki.
A'a dakta, ni fa inda ne masa allura inda ya dace ne masa allura. Kawai da Allah ya kawo da kaddara ajalinsa. Amma ba wai saboda allura na shi yasa ya mutu ba.
Look, bari in gaya miki, wallahi tallahi ina mai tabbatar miki da cewar idan na fitar da wannan abun fili, ɗan uwansa suka tabbatar da cewar ga ainihin abun da ya kashe shi, wallahi kin tabbatar da cewar sai kin tafi kurkuku. Kuma babu mai kwatanki. Na mai tabbatar miki da haka. Fita ki bani. Ki fita mun daga ofis.
Na ana ban jaka ta tafiya gida zan yi.
Me yake faruwa?
Ta wannan doctor ɗin ne. Haba, haka ake rayuwa? Kawai saboda kawai ka takura rayuwa ta shikenan suka ce lallai sun yi maka abin da kake so. Gaskiya ba zai yi.
Nafisa, ke kin san kin bata wa doctor. Dole ne ran shi ya ɓaci, kuma duk abin da kika san yana yi, yana yi ne saboda kin bashi haushi.
Yanzu kina nufin sai ya lalata min rayuwata? Dan Allah, haka ake yi?
Dakta cikakken fasiki ne, barin gaya miki. Ba shi da tsoron Allah. Zai iya yin komai don ya sulwantar da rayuwarki. Ni a shawarata, ki ba shi abin da yake nema kawai, ki samu kwanciyar hankali.
Ni gaskiya ba zan iya ba. Ya zai da aure na in kula wani? Wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya. Gaskiya. Haba, haba dan Allah. Na Allah ki daina irin wannan maganganu don ba na jin daɗin su.
Nafisa, ina gaya miki doktor nan zai iya zuwa kowane irin length. Ina nufin kowane irin length zai iya zuwa don buƙatar shi ya biya a kanki fa. Ki kiyaye kanki. Kina son ya kai ki kotu?
Yanzu kina nufin sai ya kai ni kotu akan kisan kai da aka yi a bisa ganganci?
Ok. Ke da shi kuka san ba bisa ganganci ba. Amma da shi yanzu da mutanen da zai gaya mawa su bisa ganganci ne. Ɓangare na, ina baki shawara. In ba kya son zuwa court, ki bar jakanki a nan.
Ni gaskiya ba ni ban jaka ta tafiya zan yi.
Zan aje miki. In kina sha'awar ki je court.
To dama shi yasa kenan ya turo min wannan mara lafiyan da ya san cewa zai iya mutuwa a kowane lokaci, dama saboda biyan bukatarsa kenan ko? Shi yasa ya turo min shi. Kuma ya san yadda yanayin aiki nan yake. Ai bai kamata ya min haka ba. Ya zai min haka? Kawai saboda yana so ya biya bukatarsa, to wallahi ba zai ba, don ko wallahi ba zan yadda ba. In kin ga tafiya.
Kuma kina wasa da wuta. Doctor, ina ga kamar yarinyar da Nafisa ya kamata ka ɗan ɗaga mata ƙafa. In ka kula, sabon yankan rake ce. Tsoro take ji har yanzu, ba wai ta goge a harkar nan ba ne. Dan Allah ta ci wannan alfarman, ka ƙyale ta kawai.
Hafsatu, wai ni abin da yake bani mamaki. Wai saboda Allah irin ke haka kike? Ba kya gaya mata irin abubuwan da ya kamata ta yi?
To na ji abin da ka ce, kuma na mata bayani, ba wai ban yi mata ba ne. To amma ka san Nafisa ba wai ta iya harkar nan sosai ba ne, kuma tana ɗan yin taka tsantsan ne saboda ka a zo a samu matsala haka a cikin aurenta.
Wai da ake maganar aure, ita kaɗai ce mace ba aure ba santa. Ko duk ba matan aure ba ne? Ya za a yi ta zo tana irin wannan abu? Na gaya mata fa idan duk abubuwan da ya kamata fa ta yi, gara ta yi, ko ba gaskiya ba ne? Ba yadda za a yi wai mutum kawai ya samu abu daga sama, ko ba gaskiya ba ne? Yanzu ki saboda Allah ina ganin ke fa kwata-kwata ba ki cika shekara ɗaya. Amma kin ga kika samu ƙarin girma. Saboda kin iya ruwanki.
To doctor, ai ni fitacciya ce. Kuma da a cikin likitocinka in ka kula, wace ce ta samu promotion ɗin da na samu a cikin shekara ɗaya? Ina san me nake shi yasa.
Gaskiya. To amma wai ke ba ki yi mata bayanin irin abubuwan da ya kamata ta yi?
A haka ma wannan yarinyar ina ƙoƙari ina nuna mata wani abu. In ba haka ba yarinyar tana da duhun kai ne gaba ɗaya. Kanta a duhu yake, a haka ka sani ina waye ƙoƙari in wayar da ita. Komai miji, komai miji, na nuna mata. Ba komai ake komai a samu a ce miji miji ba. Shi ne miji, to yanzu mijinta ita ta san me yake yi. Na nuna mata, namiji ba za ki san me yake yi ba. Ni na san hotunan mata da messages ɗin matan da nake gani a wayan mijina. Amma still Kwakwalwanta ban san wani iri ba ne, amma kaka damu, insha Allah zan sake mata magana.
To ni fa gaskiya kin san cewar Nafisa ta shiga raina. In ban da ma dai kawai wani tunawa nake yi, gaskiya ba zan iya barin ta ba. Kin sani ko ba gaskiya ba?
To ni ba wannan ba. Tun daga wani sabon aiki da nake yi a yanzu na Nafisa, ai ya kamata doctor a ce an wani abu.
Ba ki da matsala, ƙofar ki a buɗe take. Very soon za ki ji saƙo. Ba ki da kes ta wajena. Ki ba matsala, Allah ya sa. Ya aka yi?
Dokta, dama na zo ne akan zancen mara lafiya ne. Dokta, da Allah kai haƙuri, kuma yanayin da kake nuna kamar irin ba sabo tsakanina da kai. Na san wani abin da ya faru kawai dai ƙaddara ce, amma domin ni na kula da wannan mara lafiya yadda ya kamata, amma kuma hakan ya zo ya kasance, shi yasa nake so da Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru.
Nafisa kenan. Ai na ɗauka za ki nuna min yadda ake yin aiki. Na nuna miki ga yadda zaki, ga yadda zaki, amma kin zauna kina wani wani.
Ka dai duba dai ka yi haƙuri, domin kawai na san kawai Allah ne ya kawo wani abin ya faru.
Ki gane fa, su fa waɗannan mutanen fa, ina mai tabbatar miki da cewar ki tanadi lauyanki. Domin na tabbatar miki za ku haɗu da su a kotu. Sai sun bi jinin ɗan uwansu.
Haba dakta, ka yi haƙuri mana. Shi yasa na zo nake roƙonka don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Lokacin sa ne ya yi. To amma kuma duk da haka kai ma ai ba za ka so a ce ma'aikaciyarka daga asibitin ka an ce irin wani abin ya faru da kai ko?
Gaskiya ne.
Ka rufa min asiri, ka yi haƙuri don Allah.
Haka ne, ba na so ko mutum ɗaya daga cikin ma'aikata na a ce ya samu matsala. Amma in ta kama dole ba yanda zan yi, haka zan haƙura. Kamar yadda ke ɗin nan, ke ce kike za ki yadda ki sa abin da zan yi zan yi. Ko ba haka ba ne ba? In kin amince da abin da ya kamata, babu wata matsala. Amma in ba ki amince ba, akwai matsala babba.
To amma kuma duk da haka kai ma ai ba za ka so a ce ma'aikaciyarka daga asibitin ka an ce irin wani abin ya faru da kai ko?
Gaskiya ne.
Ka rufa min asiri, ka yi haƙuri don Allah.
Zan rufa miki asiri. Matuƙar kin riga kin amince da abin da nake buƙata. In har kin amince, wannan ba matsala ba ne ba. Kin ga za ki jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan yi iya yi na, iya bakin ƙoƙari na in ga na lalata wannan kes ɗin. Sannan kuma ga ƙarin girma. Ko ya kika ce?
Domin yanayin aikinmu ne kuma ya san shi. Amma sai ya samu dama akan wannan abun a cikin 'yan uwana ma'aikata. Ko ba a cikinsu ba, a gaban mara lafiya sai ya dinga min ƙorafi akan wani abin da ya faru. Da wani abin ya samu dama, yake min duk wani abin da yake gani ya kamata ya yi. Na iya bakin ƙoƙarina domin na kauce masa, amma abin ya ƙi cira. Shi shaiɗan yana zugansa, ni kuma girman kai. Wannan abin ya sa ya samu dama a kowane lokaci sai ya dinga kira na. Ko da a ce ba aikin safe nake ba, sai mun waya ce mai lallai sai na fito na same shi, sai na je na same shi. Shi yasa kake ganin wani lokacin ba aikin safe nake ba, amma zan ce maka ina aikin safe. Wani haka ya dinga amfani da wannan damar, ya dinga amfani da ni yanda yake so. Tabbas na yi nadama kasancewa ta ma'aikaciya. Don Allah ku yi haƙuri, ku yafe mu.
Babu komai, na yafe miki.
Tabbas kin yi kuskure Nafisa, da bai sanar da mijinki abin da ke faruwa ba. Sai dai abin farin cikin na ji mijinki ya ce ya yafe miki. Na gode Mansur, Allah ya maka albarka.
Nafisa! Nafisa! Ya ake ciki?
A sai dai fa ku yi haƙuri, domin a gaskiya Allah ya yi mata rasuwa.
Kai masu yaya haka?
Wannan azzalimi ne. Wannan shi ya sanadiyar mutuwar ta wallahi. Wallahi shi ne sanadi.
Amma kai dai Allah ya tsine maka. Mara mutunci. Ba ba gaji arziki ba. Ina da tabbatar da cewa wallahi ko da arziki na zai kare, sai na tsoro cewa an hukunta ka, ka gaji ka gina hukunci zai damu ka aikata.
Haba da Allah. Wannan wani irin abu ne haka? Ya za a yi ku zo har gurin aiki na? Ku bi min har ku mare ni. Ban san ku ba, ban taɓa ganin ku ba.
Ni ba ka san mu ba, amma ka san ita wanda ka zo ka ce ta mutu ai. Tunda kai
Kyale shi.
Shi ne sanadiyar mutuwar ta wallahi. Ba ka san ta ba? Ba ka san ta ba? Ka manta abin da ka aikata a gare ta? Ka san kuma cewa matar aure ce, kana likita, an ajiye ku guri saboda amana, amma kuna cin amanar matan mutane, kuna cewa da matan mutane, kuna cin amanar su. Wannan shi ya sanadiyar mutuwar ta.
Ya isa, kai Mansur, ya isa, ya isa, saka shi.
Wallahi ba za a bar shi haka.
Tunda ni na zama ke, haka ke ma ki zama ni.
Yau ya za a gan mu tare, ba za na je inda babu kai ba.
Oh, kin zama ke ce jijiya da jini mai ratsa jiki. In ni ke ce za ki zama.